Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙasashen Mali da Gini da Burkina Faso sun ƙudura aniyar taya jamhuriyar Nijar yaƙi da ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Matukar ƙungiyar ta dage sai an hamɓarar da gwamnatin soja da ta yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki a makon da ya gabata. Yayin da ƙungiyar ƙwadago ke shirin fara gudanar da zanga-zanga da nufin nuna kyama kan halin kunci da al'umma suka samu kai sakamakon janye tallafin man fetur. Majalisar Dattawa ta koka bisa yadda rashin wadataccen albashi ke ƙoƙarin ta gayyara rayuwar sanatocin majalisar. Manazarta dokokin ƙasa sun ce majalisar dokokin jihar Kano ba ta da hurumin hana kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa dakatarwa ko tsige Alhaji Awal Aramfosu daga kujerar shugabancin ƙaramar hukumar. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce duk da kukan da mutan ƙasar nan ke yi kan tsananin rayuwa da suka samu kai, yana ji yana gani ba zai bari waɗansu tsirarin mutane su yi amfani da wannan dama ba wajen ci gaba da azurta kansu ta la'akari da gano illar da ke tattare da hakan ga tarin mutane. Shugaba Tinubu na tabbatar da hakan ne cikin kunshin jawabin da ya gabatar a maraicen Litinin ɗin da ta gabata. Yana mai kokawa da yadda rukunin waɗansu mutane suka yi ƙarfi tare da tara dukiya mai ɗimbin yawa, wanda barinsu kan wacce turba ta cin karensu babu babbaka ba ƙaramar barazana ba ce ga makomar tattalin arziki da gwamnatin demokuraɗiyya. Magana shugaban yake kan matakin janye tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi watanni 2 da suka gabata. Sai dai ya yi albishir da cewa ba za a dawwama cikin wannan hali ba. Kasancewar gyara ne idan ana yin sa dole ne a ji babu daɗi, a wani salo kenan na bayan wuya sai daɗi. Da yake ɗaya daga cikin burin shugaban shine nusar da 'yan ƙasa irin damuwar da yake ciki biyo bayan halin da suka samu kai, tare kuma da tabbatar musu kyakkyawan tanadin da ya yi na farfaɗo da tattalin arziki. Wannan ce ta baiwa masana tattalin arzikin nazartar kalaman shugaba Tinubu da kuma irin tasirin da za su yi ga makomar al'umma.
Nazarin da muka yi sai muka ga cewa a ɓangaren tallafawa ƙananan masana'antu da ƙananan kasuwanci, idan dai an tsaya an yi shi da gaske, to wannan yana da tasiri sosai ga rayuwar ɗan Najeriya da kuma su kansu waɗannan kasuwancin. Sannan kuma wajen ganin ƙara albashin ma'aikata, shi ma wannan shi ma yana da tasiri sosai wajen rage raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa da ma'aikatan Najeriya, musamman ma'aikatan gwamnati, suke fama. Amma ɓangaren da za a sassauta farashin kuɗin abinci da kuma harkar sufuri, wannan shugaban ƙasa bai fito ƙarara ya nuna hanyoyin da gwamnati za ta bi wajen daƙile wannan matsaloli ba. Ana so a rage raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa na dindindin, dole a yi waiwaye akan shi wannan tallafi da aka janye na man fetur, ya zamanto cewa an gyara matatun man Najeriya, muna tace gurɓataccen man fetur kuma a sayar da shi cikin sauƙi. Wannan shi ne zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma gwamnati ta duba harkar kuɗin ruwa na bankuna da musayar kuɗaɗe na ƙasar waje da kuma shi kansa farashin kayan masarufi, ya zamanto cewa an daƙile shi don a samu a yunƙurar da tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka idan muka yi wa jawabin shugaban ƙasa kuɗin goro, za mu ga ba wani jawabi ne da 'yan Najeriya ba su saba ji ba. Shugabannin ƙasa da suka shuɗe a baya sun saba yin irin wannan jawabai. Hanya ɗaya da za a ga amfanin wannan jawabi shine gwamnati ta tabbatar ta aiwatar da shi a aikace, kuma ta bi wasu duk shawarwari wanda aka bata ta hanyar da za a bi a daƙile duk wasu matsaloli na tattalin arzikin ƙasa a Najeriya. Abin da ya kamaci ɗan Najeriya a wannan hali da ake ciki shine a yi tsari mai kyau, a rage kashe-kashe, a tsuke bakin jaka, a yi aiki tukuru, saboda idan wannan matatun mai ba gyara su aka yi ba, farashin man fetur ba zai taɓa yin ƙasa yadda ake zato ba, sannan kuma a yawaita addu'o'i.
Farfesa Mustapha Muktar kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Batun tafiya yajin aiki ko zanga-zangar lumana da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shirya gudanarwa shi ma na da nasaba ta kai tsaye da halin da al'ummar ƙasa ta samu kai a hannun sabuwar gwamnatin Jagaban, har ma dai tuni aka jingine batun tafiya yajin aikin domin cika umarnin wata kotu da ta haramta wa ƙungiyar. Sai dai kamar yadda aka ji cikin shirinmu da ya gabata, ƙungiyar ta lashe takobin gudanar da wata zanga-zangar lumana a faɗin wannan ƙasa. Duka dai domin tabbatar wa duniya cewa al'ummar Najeriya fa na ji a jikinsu sakamakon janye tallafin mai. Ko ina matsayin albishir ɗin da shugaba Tinubu ya yi wa ma'aikatan kan sabon tsarin biyan albashi da ƙudurinsa na gudanar da zanga-zanga? Ga Comrade Kabiru Ado Minjibir.
An sake kiran taro tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC a yau ƙarfe 12 na ranar Talata ɗin nan da muke ciki, 1 ga watan 8, hijira ta 2023. Amma wannan taro shi ma da aka yi yau ba a cimma wata matsaya ba, kuma mun fito a matsayinmu na shugabanni mun sake zama a matakin ƙasa, kuma muna tabbatarwa da dukkan ma'aikata da 'yan Najeriya cewar babu wata matsaya da aka cimma. Saboda haka wannan zanga-zanga ta lumana da za a yi gobe Laraba 2 ga wata tana nan daren, babu gudu babu ja da baya. Kuma tuni ƙungiyar kwadago ta tura shugabanni waɗanda a matakin ƙasa za su je su taimaka wa jihohi domin a tabbatar an yi wannan zanga-zanga lafiya an gama lafiya. Kamar yadda aka gani yau a cikin wasu daga cikin tituna a birnin tarayyar Abuja, wasu sun fito suna zanga-zanga ta nuna goyon baya ga gwamnatin tarayya akan matakai da ta ɗauka na kawo canji a tattalin arzikin ƙasar nan. To idan har za a ƙyale wasu daga cikin 'yan Najeriya su fito su nuna goyon baya, to mu ma ya kamata 'yan Najeriya da kuma ma'aikata mu fito mu nuna damuwarmu, sai gwamnati kuma ta duba ta gani cewa da wanda suka nuna damuwarsu akan ba sa goyon baya da wanda kuma suka nuna suna goyon baya, wanne ne suka fi? Kaga sai gwamnati ta yi wa kanta adalci da kuma hukunci. So ina kira ga dukkan ma'aikata da 'yan Najeriya cewar dukkan wani labarai da ake yadawa a kafafen sadarwa, musamman ta sada zumunta, cewar ba daga ƙungiyar kwadago ta ƙasa take ba. Wannan zanga-zanga ba yajin aiki ba ne, amma za mu yi zanga-zanga ta lumana a gobe Laraba a duk faɗin Najeriya, tana nan daram. Daga nan kuma za mu faɗi menene za a ci gaba da yi insha Allah.
Kwamar Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa wato NLC. Sai dai gabanin nan, a zaman da majalisar dattawa ta gudanar a wannan rana, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya koka bisa yadda sanatoci ba sa samun wadataccen albashi da zai ba su damar gudanar da harkokin yau da kullum. Shugaban majalisar na wannan kira ne a lokacin da ake tsaka da muhawara kan kudirin da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar domin hana ƙungiyar ƙwadago tafiya yajin aiki da suke barazanar shiga. Wanda a ganin sanatan Kano ta Kuɗin, tsinduma yajin aikin ma'aikatan ko shakka babu babu abin da zai haifar sai ƙara ta'azzara matsin kuncin rayuwa da al'umma ke ciki. Kuma wani hali al'ummar ƙasar ke ciki, a ganin Babawo Kazaure manyan arewa na da hannu wajen taɓarɓarewar al'amura a yankin. Halin da har ta kai ga Babawan ya ce baya iya bacci saboda takaicin tsananin talaucin da ake ciki.
Yanzu ya ilahi an ce a arewa ana gani talaka ya fada masifa, talaka baya ya ci maso biyu. Fargabar da muke tunani na bayan mu za su tashi. Yanzu fa Unity School da last year fa ana biyan 20,000 da wani abu tam a shekara guda, tam uku ne. To yanzu a shekaran nan suna biyan 100,000 da wani abu, kuma tam ɗaya fa a tam ɗin nan a shekara so uku ne. To yanzu ina za su samo 300 sau ina talaka zai tura yaran a karatu?
Kofin da ake fitowa da shi saboda a kawo sauƙi a rayuwar talaka.
Duk coge ne, ina ka gan shi? Ina manyan mu na arewa suka kawo shi? Yasa nake kalubalanta su. Yanzu in ka tafi jami'a last year, idan kana science kana biyan 30,000 da wani abu per session a shekara kenan. Idan kuma kai kana ɓangare na art, amma su ma yanzu a session din suna biyan 100,000. Ina talaka zai karatu? Dan yaran nan suka taso a jahilce, manyan nan za su hana yawo a kansu zai kare. Kuma ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa. Ka san na ce daman mutumin kirki ne, na yi shi saboda na yi ittifaki. To yanzu ya rage a 20,000 na taki da biyar, ya mai da shi 15,000. Kuma ƙarƙashin Rabi'u shugaban Jasko na jihar Jigawa, mai girma gwamna, talakawa sun ce ka ajiye ƙwarya a gurbinta.
Babawo Kazaure kenan, jagoran 'yan hamayya a siyasar jihar Jigawa. A nan Kano ma dai 'yan siyasar jihar na ci gaba da yin tsokaci kan halin da al'umma suka samu kai ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasiyya ta Abba Gida Gida. Wanda matashi Sagir Abba Ishaq ke ganin baiken yadda sabuwar gwamnatin ke tafiyar da al'amura a kaikaice.
Dalili ma kenan da ya ce tun a baya ya yi fatan Kanawa su jaraba shehin malamin Ibrahim Khalil a zaɓen da ya gabata.
Zaben 'yan siyasa a wannan hali da al'umma suke ciki ba zai zama mafita ba. Dole a zaɓi wani mutum daga wajen siyasa wanda yake da burin ciyar da al'umma gaba. Mar shi Shehin Malam Ibrahim Khalil, da an ba shi dama gaskiya da muna ganin cewa da ba a halin da yanzu Kano take ciki ba, da ba a haka take ba.
Amma idan ka faɗa haka, baka gani al'ummar jihar Kano sun nuna Malam Ibrahim Khalil ɗin iya kalar soyayyar da suke masa, shi yasa ya zo na huɗu ma?
Al'ummar jihar Kano ai a ruɗe suke a gaskiya a yadda take nuna, saboda suna tsammanin cewa 'yan siyasa ne kaɗai suka iya tafiyar da siyarin gwamnati, kuma ta nuna a zahiri 'yan siyasa kawai gasa suke a tsakaninsu. Ce gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta fita Kwankwaso, a ce ta Kwankwaso ta fita Ganduje, a ce ta wane ta fita wane, amma ba wai ainihin al'umma suke dubawa don su cire su daga cikin halin kunci da ake ciki ba. Ni na tabbatar da cewa a yau da Malam Ibrahim Khalil ya samu dama ya zama gwamna a Kano, da tuni yanzu manoma sun daɗe suna murna da cewa an wadata su da duk abin da suke buƙata na harkar noma.
Ita gwamnati mai ci ta jihar Kano, kana so ka ce kwata-kwata ba gamsu da manufofinta ba?
Ai kwata-kwata ba baki muke yi wa al'umma ba kuma, amma dai mun tabbatar wannan shekara 4 babu wani canji da za a gani daga irin abin da aka saba gani a baya na 'yan siyasa. Yanzu 'yan makaranta an kasa biyan kuɗin makaranta, gwamnati tana magana za ta fitar da wasu waje, bayan ga na gida ba su koshi ba. Ƙananan makarantunmu da firamare da sakandare ba a ba su wata kulawa wacce ilimi zai samu ci gaba ya samu bunƙasa. Kullum ana nan jiya yau har gwara ilimi a lokacin mulkin soja da wannan mulkin na farar hula da ake ta yi.
Malam Abba Sagir Ishaq kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano a cikin jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma da yake kowa da abin da ya dame shi, shi kuwa Tijjanin Murtala Zarewa na ganin babu dattako ga masu afkawa siyasar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ita furfura a addinin Musulunci ko ta kafirce a bar girmamawa ce, shi isa muke daga kafa akan irin su Shiru Baban Lungu. Amma irin dirar mikiya da sirin bahani da kake akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu masoyan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ma jin daɗi, domin in ba yanayi ma irin na siyasa ba, irin mutane su Sharu Baban Lungu waɗanda idan ka ji amansu sai dai akan taimakon 'ya'yansu, ba 'ya'yan al'umma ko 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Ko a baya idan ka ji Sharu Baban Lungu ya ce Sha'aban Sharaɗa ya taimako, to scholarship ne na 'ya'yansa, ba dai na 'ya'yan talakawa ba ko 'ya'yan jam'iyyar APC. Kai in ba da bin wasarere ma da ko in kula da na jikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suke ba, irin su Sharu Baban Lungu ba su isa su dinga amo irin wanda yake yi mara daɗi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Domin idan aka wayo shi ko muka wayo shi muka yi masa wani dukan sakwara ko kuma bugun kyalli irin na siyasa, aka ce izo ya filta kalma ɗayan ba ta alkhairi ba akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai ta yi wa irin shi Shiru Baban Lungu wahala. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ƙara godiya ga Allah. Yau mukami na minista a Najeriya ba kai kaɗai kai wa jam'iyyar APC hidima ba, amma yau kullum batun mukamin ka ake. To a cikin ikon Allah yau an danka jam'iyyar APC a hannunka. A constitutionally na jam'iyya ko na ƙasar nan Najeriya, shugaban jam'iyya ma gaba yake da shugaban ƙasa. Don haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka zama gugan ƙarfe shakwaramniya, kainuwa da shan Allah goshin jirgi, duk wanda i karo da kai sai ya ji ba daɗi.
Matashi Tijjani Zarewa kenan, guda cikin magoya bayan siyasar Gandujiya. Mu tsallaka Kazaure jihar Jigawa da muka karɓi bakuncin Hauwa Yusuf da ta zo da roƙon gwamnatin jihar kan ta karɓawa sabon wakilin yankin a majalisar dokokin jihar haƙƙinsa na muhalli da doka ta bashi daga hannun tsohon wakilin yankin.
Ina roƙon gwamnatin jihar Jigawa da ta yi wa tsohon ɗan majalisar Kazaure Balagada magana akan ya tashi ya bar wa sabon ɗan majalisar Kazaure gidansa domin ya nemi guri ya zauna. Shi ya kulle gida, shi bai kwashe kayansa ya ba sabon ɗan majalisa guri ba. Ko yana tunanin Balagada har yanzu shine akan ɗan majalisar Kazaure ne? Dan Allah dan Annabi gwamnati, in ma ya manta ku tuna masa, shi fa yanzu mai ritaya ne, ya ba wa sabon ɗan majalisar Kazaure guri. Dan Allah dan Annabi gwamnati ki sa baki. Ko yana nufin hotel yake so ya je ya zauna ne? Gwamnatin jihar Jigawa, ki ba wa ɗan majalisar Kazaure Balagada umarni ya tashi ya bashi gidansa, saboda shi ya zo ya zauna. Ko ya manta wai ya faɗi zaɓe ne? Ni mai magana Hawa Yusuf ina roƙon gwamnatin jihar Jigawa kai wa tsohon ɗan majalisar Kazaure magana, saboda mu 'yan cikin Jigawa ne, babu inda za a ce muna kallo muna 'yan jiha haifaffu halastacin 'yan cikin Jigawa mu ga hakkin Jigawa ba za mu tare ba. Dan Allah dan Annabi muna roƙon gwamnati.
Hajiya Hauwa Yusuf kenan, 'yar siyasa daga jihar Jigawa. Kuma da yake Jigawan na makotaka da ƙananan hukumomin Takai da Sumaila. Wannan ce ta sa muka yada zango domin ɗaukar kalaman Sagir Sabo Kacako, Wanda ke yabawa ga damar da wakilin yankin a majalisar tarayya ya samu cikin kwamitocin da majalisar ta rabawa 'ya'yanta.
Godiyanmu ga al'ummar yankin Takai da Sumaila bisa addu'o'insu da suke yi wa wannan memba namu. Cikin yardar Allah gashi har ya zamo ɗaya daga cikin 'yan majalisa sababbi daga nan jihar Kano waɗanda suka rabauta da shugabanci na kwamiti a majalisar tarayya, kwamitin kulle yarjejeniya da ƙasashen waje.
Bai yi wuri ba tun yanzu ku zo ku fara yabo, duba da akwai sauran tafiya a gaba?
A yankin karamar hukumar Takai, mu ta Juma'a tun daga safiyar Litinin mun gane insha Allah wannan tafiya za ta yi kyau, mutane za su yi farin ciki, za kuma su yi alfahari da izinin Allah da wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya da kuma wannan shugabanci da aka bashi na ciyama a kwamitin majalisa.
Amma ana gani a baya akwai wakilai waɗanda suka kasance a ita wannan kujera ta majalisar tarayya ƙananan hukumomin Takai da Sumaila. Kana so ka kore dukkan ƙoƙarin su da suka yi kenan, sai naka kake ƙoƙarin ka haska?
Kowanne akwai irin ƙoƙarin da ya yi, amma a tashin farko babu ɗan majalisar da ya fara da zumma da kuma ƙwazo kamar Honorable Barrister Rabiu Yusuf Takai. Kasancewa daga shigar su majalisa ƙasa da wata ɗaya shine ɗan majalisar da ya gabatar da at least ƙudurori wajen bakwai a gaban majalisa. Ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin da ya gabatar a gaban majalisa shine kawo babban asibitin gwamnatin tarayya, wato Federal Medical Center, a cikin garin Takai. Kaga wannan aiki ne babba wanda al'umma, 'ya'ya da jikoki za su taso su amfana.
Matashi Sagir Sabo Kacako kenan, mataimaki na musamman ga wakilin Takai da Sumaila a majalisar wakilai kan kafafen sadarwar zamani. Daga kudancin Kano kuma mu dawo Kano ta tsakiya, mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Gwale, wanda a wannan rana majalisar ƙaramar hukumar ta tsige shugaban kansilolinta bayan gano cewa sun ɗora shi ne ba bisa ƙa'ida da cancanta ba. Kamar yadda Honorable Hamza Edi Suleiman, kansilan mazaɓar Kabuga, ke ƙarin haske kan dalilan ɗaukar wancan mataki.
Yau shekara 2 da wani abu babu canji, kansu shugaban majalisar bai ma san me yake, sannan makarrabansa kansu ba san ma me ne shugabancin ba a yanda mu muka fahimta. Sai muka ce to da a ta tafiya haka ga nauyin jama'a a kanmu, wakilci mu na jama'a, to da mu ta tafiya haka lokacin mai zo ƙarshe ne zamu ga mutane. Muka cewa wannan shine maslaha ga ita kanta ƙaramar hukumar da jama'a ƙaramar hukumar, kawo canji, mu ɗora waɗanda suka san me suke yi a harkar shi shugabanci na majalisa. Su ma sai ya ƙoƙarin sa, amma akwai matsaloli da dama wanda ba sai na fito na bayyana haka shi public ba da ya sa muka cire shi. Kaɗan daga ciki, shugabanci baya yiwuwa na majalisa babu taron majalisa. Majalisa kusan sau biyu ne kawai aka zauna. Kuskure na biyu nasa, zai je a bashi takarda kawai ya sa hannu, wani abu da muke kira council x, ba tare da kansiloli ma sun san me. Duk wannan abubuwan shi shugaban majalisar nan sai da muka kira shi muka ga masa kar kai kaza, ka daina kaza, amma ya kunnen uwar shegu da wannan tsarin ya ci gaba da harkokinsa. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga mu rushe shugabancin karamar hukumar dama tun da a haramtaccen layi aka yi shi. Wannan da muka yi shine wanda doka ta ƙasa ta bayar. Musa Abubakar watan shine Hajman wanda ya fito daga mazaɓar Isu. Sannan mun zaɓi mataimakinsa da shine Aminu Dalhat wanda ya fito daga mazaɓar Ɗandago. Sannan mun zaɓi Hamisu Mika'ilu wanda shine chief whip na wannan ƙaramar hukuma wanda ya fito daga mazaɓar Sani Mai Nage. Wannan shine shugabancin da muka a yau.
Honorable Hamza Edi Suleiman kenan, kansilan mazaɓar Kabuga kuma bulaliyar majalisar ƙaramar hukumar Gwale. Daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa, kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta shiga tsakani kan rikicin da ya kunno kai tsakanin shugaban ƙaramar hukumar Awal Aramfosu da kansilolin mazaɓar da ke yankin. Yayin rakiyar da aka yi wa Aramfosin zuwa ofishinsa bayan wancan umarni na majalisar, an jiyo Honorable Rabi Baba na Begu na bayyana matsayi da tasirinsa a siyasar wannan yanki.
Za mu kuma tsayi da shi takarar shugabancin ƙaramar hukuma saboda na ji daɗi shi ne gari ba na saba. Sabida wayannan mutane da suka zo suna wannan abin kamar yadda aka yi jawabi. Mu ba abokan sa'an san mu ba ne ba. Da ko su da wanda ma ya sa su da wanda ya sa su. Magana ce ta su allocation ne su. Kamar yadda ciyama ya faɗa, ba shi da mai gida. Gaskiya ne, ba shi da mai gida. Ba ka da mai gida, don me wani zai zo ya dinga zuwa yana gaya ma me za ka. Ka zauna a tebur a kawo an ka zo kai wa al'umma karamar hukumar Nasarawa aiki. Mai gidanka shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Kuma riga da statin da yake tafiya ya je can, mu ma yanzu za mu ɗeba al'umma, za mu tafi sama mu je mu bugo. Ita wannan riga da statin da ake mana mun santa, magana ake yi ta al'umma. Ko yanzu ka gode wa Allah, ka duba ka ga yadda al'umma suka yi ma halacci. Wannan halaccin da al'umma suka yi ma shi za ka riƙe, kar ka sa wani, kar ka kalli wani a ranka.
Alhaji Rabi Baba na Begu kenan, Darakta Janar na yaƙin zaɓen tsohon wakilin Nasarawa a Majalisar Tarayya Nasiru Ali Ahmad.
Sai dai kuma jin irin hukuncin da majalisar dokokin jihar Kano ta yi na hana kansilolin yankin ƙaramar hukumar dakatar da shugaban ƙaramar hukumar ya zaburar da masana da ke nazarin dokokin ƙasa irin su Usman A. Aliyu, wanda ya kakkaɓe kundinsa ya gano cewa shiga tsakani da ake tamkar shiga sharu ba shanu ne. Kasancewar kansiloli ne kaɗai ke da ikon tsige shugaban ƙaramar hukuma kamar yadda doka ta tanadi.
Menene alaƙar majalisar dokokin jiha da cire ciyaman? Babu. Menene alaƙar gwamna da zai sahale a cire ciyaman? Duka babu. A ka'idar doka kansiloli su ne za su cire ciyaman, kuma in suka cire shi ya ciri ba tare da wani sa bakin majalisar jiha ba ko kuma gwamna ba. Saboda in ka duba sashi na 7 na kundin tsarin mulki da ya yi magana akan su ƙananan hukumomi, an tabbatar da cewa ƙaramar hukuma gwamnati ce mai zaman kanta kamar yadda tarayya take da jiha take. A wannan gwamnatin da take mai zaman kanta tana da ɓangaren majalisa kuma tana da ɓangaren zartarwa. To idan har majalisar jiha za a ce wai tana da sa hannu a cikin cire shugaban ƙaramar hukuma, to ya yi karo da principle da ake cewa na separation of power. Wannan ya nuna maka cewa dokar ƙananan hukumomi ta jihar Kano tana da rauni, kuma akwai buƙatar su wannan majalisar su gaggauta su gyara wannan dokar, dan jihohin da suke makwabta ba haka dokokinsu suke ba. Akwai buƙatar su gyara dokar ta yi daidai ba tare da sun sa baki a cire wannan ba. Kuma wannan implication ɗinsa nan gaba wayannan ƙananan hukumomin su ma zai shafe su. Saboda haka su gyara wannan dokar, ta yi karo da tsarin mulkin ƙasa da kuma guidelines na local government da aka bayar.
Duk wannan bayanin da kake yi, batu ake yi na wannan mataki kenan da ita kamar majalisa ta ɗauka na dawo da shi kenan, kai kana ganin kamar ya saba da doka kenan?
Gaskiya ya saba da doka, saboda guidelines na local government caye ita majalisar kansiloli daidai take ta tafi da abubuwan ta daidai da majalisar dokokin jiha yadda take da kakakin majalisa da mataimaki. Kuma ai zaka ga su majalisun ƙananan hukumomin yanzu suna da kakakin majalisa da mataimaki da majority leader kamar yadda majalisar jiha take. To kuma me zai sa za a ce majalisar jiha za ta shigo wai sai ta sa baki za a cire wai shugaban karamar hukuma? Wannan ba hurumin ta ba ne, ba ta ciki kwata-kwata. Kuma ba zai yiwu yanzu a ce majalisar dokokin jiha in za ta cire gwamna impeachment ba, ko wai a ce har wani suspension, ai babu shi. In za ta impeachment din gwamna sai a ce majalisar dokokin kasa sai ta sa baki, sannan shugaban kasa ya sa hale.
Amma idan misali ita shigowar majalisar za ta ɗan yayyafa wa wutar rikicin ne ruwa fa, ba ta da hurumi?
To ai wannan ne ma ya sa rikicin ma kaga ana yin shi yanzu. Yanzu idan da an ce an bar wa'annan kansiloli, ai mandate ɗinsu ne. Idan kansiloli suka haɗu suka cire shugaban karamar hukuma kawai fakat ta zauna. Idan kuma ba cire shi suka yi ba suka ce sun yi suspension ɗinsa, babu wani abu suspension, impeachment ne, babu ne yawa babu dakatarwa. Ai saboda shi shugaban karamar hukuma shi ma shugaba ne mai cikakken iko a karamar hukuma kamar yadda gwamna yake mai cikakken iko a jiha, kamar yadda shugaban kasa yake mai cikakken iko.
To amma idan kuma za su yi bincike ne domin ya ba su damar matsayar reshin gaba ɗaya fa?
Eh, idan za su yi bincike wannan wani abu ne daban, ko da yana kai za su iya bincikarsa.
Kuma ai wannan matakin menene a idon doka yake haska kenan?
Wannan dai matakin kasancewar a ce wai sai majalisar jiha ta shiga ita ta haifar da wannan rikicin. Amma idan aka ce a bar shi shugaban karamar hukuma yana zaman kansa, shugaban executive ne, su kansiloli suna zaman su, to su tafi a wannan tsarin. Shine kowa ya zaman kansa, amne mai zaman kansa kamar yadda a jiha yake, tunda su ma haka aka saka musu. Wannan yin abin da ake ciki doka ce mai rauni kuma ita ta kawo wannan rigingimin.
Usman A. Aliyu kenan, manazarci kan majalisa da dokokin Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.